Sa'o'i 24. Za a ci gaba da zanga-zanga a yau Litinin duk da jawabin shugaban ƙasa da ya gabatar ga 'yan Najeriya, yayin da masu zanga-zanga suka buƙaci a saki mutane sama da 1,000 da aka tsare a sassan Najeriya. 'Yan bindiga sun kashe shugabannin al'umma guda bakwai a can jihar Imo, yayin da a ƙetare kuwa aka gudanar da wani babban taro na gaggawa bayan tarzoma da aka fuskanta a ƙarshen mako a can ƙasar Birtaniya. Domin sauraro, assalamu alaikum, barkamu da jijibin wannan safiya tare da fatan waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Litinin da ke zama 5 ga watan Agusta na shekarar 2024 miladiya. Sai kuma a gyara zama don jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Gwamnatin jihar Kano ta yi ƙarin haske akan batun sassauta dokar hana fita ta sa'o'i 24 da ta sanya a ranar Alhamis da ta gabata bayan da zanga-zangar tsadar rayuwa ta rikide zuwa tarzoma a wasu sassa na jihar. Gwamnatin jihar ta Kano ta bayyana cewa lokutan sassauta doka zai ci gaba da kasancewa ne tsakanin ƙarfe 8 na safe zuwa 2 na rana a kullum, kamar yadda aka sanar a daren da ya gabata. An dai ƙarin hasken ne biyo bayan wata jita-jita da ke ci gaba da yada ake ci gaba da yadawa cewa sanarwar da aka bayar ta ranar Asabar na da nufin baiwa mabiya addinin Kirista damar zuwa majami'a a jiya Lahadi. Hakan ta sa dai Arewa Rediyo ta tuntuɓi kwamishinan yada labarai Baba Halilu Dantiye, wanda ya ƙarin haske a madadin gwamnatin jihar ta Kano. Dantiye ya sake nanata matsayin gwamnatin na farko na cewar an sassauta sa'o'in dokar na hana fita tsakanin 8 zuwa ƙarfe 2 na rana a kowace rana har sai jami'an tsaro sun sake duba al'amarin. Shugaban kasuwar shinkafa ta Ƙarfi da ke ƙaramar hukumar Kura a jihar Kano, Murtala Isa Ƙarfi, ya yi gargaɗi ga dillalan shinkafa da sauran jama'a game da sayan shinkafar sata. Wannan dai na zuwa ne bayan da waɗansu ɓata gari suka fasa wani kamfanin shinkafa tare da wawure kayayyakin da ke ciki akan titin zuwa Zaria da ke Kano a rana ta farko ta zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa da aka yi a faɗin ƙasar nan. A wani saƙon murya ga Arewa Rediyo da ya Ƙarfi ya yi Allah wadai da barnar da aka yi wa 'yan kasuwa ko kuma masu kamfanoni da basu ba su gani ba, ya kuma ba da tabbacin cewa tun aka baza jami'an tsaro na fili da kuma na sirri domin tabbatar da ganin cewar an ɗauki matakan da suka kamata tare da gano waɗanda suka sace kayayyaki, musamman shinkafar a cikin kamfanin da kuma masu sayanta, da ɗaukar matakin da ya kamata. Ita ko gwamnatin jihar Filato ta sanya dokar hana fita ne na sa'o'i 24 a birnin Jos zuwa Buruku biyo bayan taɓarɓarewar doka da oda a yankin. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun Sagen Bere, daraktan yaɗa labarai da hulɗa jama'a ga gwamna Caleb Mutfwang, a ranar Lahadi, gwamnatin ta bayyana cewa an ɗauki matakin ne domin inganta tsaron rayuka da tabbatar da zaman lafiyar al'umma. A cewar kakakin gwamnan da an umarci hukumomin tsaro a jihar da su tabbatar da aiwatar da dokar ta hana fita baki ɗaya a faɗin yankunan da aka ambata. Ya kuma gargaɗi akan masu shirin ƙara ta'addanci akan 'yan ƙasa da ba su ji ba su gani ba akan su kaucewa hakan nan take ko kuma su fuskanci fushin doka. Masu shirya zanga-zangar neman kawo ƙarshen tsadar rayuwa da yunwa a Lagos sun bayyana cewar za su hallara a filin shaƙatawa na Gani Fawehinmi da ke Ojota a yau Litinin domin ci gaba da gudanar da zanga-zangar tasu. Hakan ya fito ne a wata sanarwa ɗauke da sa hannun Hassan Tayo da kuma Oyeninka Oni har ma da Adeboga Adeninje a madadin kwamitin shirya zanga-zangar ta neman tabbatar da shugabanci na gari a Najeriya. Sun bayyana cewa sun saurari jawabin da shugaban ƙasa Bola Tinubu a ranar Lahadi, kuma sun bayyana kalaman nasa a matsayin abin takaici bayan da aka shafe kwanaki 3 ana zanga-zangar. Yayin da suke tsokaci akan tayin tattaunawa da shugaban Tinubu yayi, sun nunar da cewar sun damu matuƙa da cewar wato cikin jawabin shugaban ƙasar ya kuma ba da umarni a dakatar da zanga-zangar. A nan ko masu shirya zanga-zangar tsadar rayuwa sun buƙaci a sako masu zanga-zanga guda 1,150 da ake zargin 'yan sanda sun kama kuma sun tsare su kwanaki ukun farko na gangamin da aka gudanar a faɗin ƙasar nan. Dangane da roƙon da shugaban ƙasa Bola Tinubu da kawo ƙarshen zanga-zangar, masu shiryawar sun sha alwashin ci gaba da gudanar da ita sassa daban-daban, inda suka bayyana cewa Tinubu bai amsa buƙatunsu ba a ranar Lahadin lokacin da yake jawabin na sanyin safiya. A cikin wata Sanarwa da ƙungiyar ta fitar ta bayyana cewar an kama mutane 1,150, an kuma kashe mutane guda 21 tare da raunata waɗansu da dama a arangama da aka yi da jami'an tsaro. Sai dai kuma rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta bayyana cewar an kama mutane 681 ne wanda suka aikata laifuka daban-daban, kuma mutane bakwai ne kawai suka mutu a yayin zanga-zangar. To sai dai kuma ba kamar takwarorinsu na Legas da Abuja ba, gamayyar kungiyoyi da suka jagoranci zanga-zanga da aka gudanar a Jos sun bayyana cewa sun dakatar da zanga-zangar da suke yi ta da tsawon kwanaki 2 domin ba da damar tattaunawa da masu ruwa da tsaki. Kakakin ƙungiyar da Musa Onoch Biret, wanda ya sanar da dakatarwar yayin da yake zantawa da manema labarai a ƙarshen mako a birnin Jos, ya bayyana cewa dakatarwar ta fara aiki ne daga jiya Lahadi 4 ga watan Agusta zuwa Talata 6 ga watan da muke ciki, inda Biret ya bayyana cewar sun yanke shawarar ne domin ba da damar tattaunawa da hukumomi da abin ya shafa, kamar yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya roƙa a lokacin da yake jawabi ga 'yan ƙasa a ƙarshen makon. Ya bayyana cewar ƙungiyar ta ci gaba da jajircewa domin ganin ta cimma burinta, kuma tana fatan ganin lokacin da aka ɗiba zai taimaka wajen tattaunawar kuma ya ba da tattaunawa da sakamako mai ma'ana. A cewar sa, idan har tattaunawar bata gudana a cikin wa'adin da suka kayyade ba, to za su koma kan tituna domin ci gaba da zanga-zangar. Yayin da ake ci gaba da mai da martani dangane da jawaban shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, yanzu haka dai farfesan nan masanin adabin Turanci Wole Soyinka ya cicciki jawabin shugaban ƙasar wanda ya gabatar ga 'yan Najeriya, yana da bayyana cewa ya kasa magance bukatu na masu zanga-zangar da kuma al'ummar ƙasa. A wata sanarwa da ya fitar a ƙarshen mako, Wole Soyinka ya kuwa soki matakan da shugaban ƙasar ya ɗauka tun bayan fara zanga-zangar. Haka kuma ga Soyinka dai, hukumomin tsaro na ƙasar nan ba su iya nuna wato sun ba su iya bin hanyoyi da suka kamata ba domin tunkarar zanga-zangar, yayin da suka fara wasu daga cikinsu, a cewar sanarwar da aka fitar. Tun shi kwana sa ɓangaren ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC a zaɓen shekarar 2023 mai suna Dumebi Kachikwu ya buƙaci masu zanga-zanga da su dakatar da zanga-zangar saboda ana kashe mutane da basu ji ba su gani ba a ciki. Akalla dai mutane 13 ne aka rawaito sun rasa rayukansu a zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa da matsin tattalin arziki a sassan Najeriya. Kachikwu ya bayyana cewar ya kamata shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya daina yin abin da zai iya, wato ya tabbatar da ganin cewar ya yi duk mai yiwuwa domin ya ga ya gyara tattalin arzikin da kuma sauran bukatu da aka nema, musamman ma daga masu gudanar da zanga-zangar. Ita kuma hukumar shirya jarabawa shiga jami'o'i da sauran manyan makarantu ta ƙasa JAMB ta baiwa dukkanin manyan makarantun ƙasar nan wata guda a kansu ayyana dukkanin wani wato wata jarabawa da aka yi a wajen tsarin da baya cikin tsarin da aka ambata, musamman ma kafin tsakiyar shekara, inda suka aka tabbatar da cewar za a fitar da dukkanin tsare-tsaren da suka kamata na ba da guraben karatu. To labaran na zuwa ne daga mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM. Za ma kuma iya kallon labaran daga ko ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. A dakacin. To madalla, za a iya sauke manhajar Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina a faɗin duniya. Kuma kada a sha'afa, ana shan labaran ne na barka da asuba daga nan 93.1 Arewa Radio a zangon FM a birnin Kanon Dabo. Yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare, amma kuma kafin ƙetaren, waɗansu rahotanni na bayyana cewa don ranar Asabar waɗansu 'yan bindiga sun kashe wasu shugabanni guda bakwai a yankin Omochuke da ke garin Ukwe a can ƙaramar hukumar Omowa a can jihar Imo. 'Yan asalin yankin dai sun bayyana cewa 'yan bindigar sun kai waɗanda harin ya ritsa da su ne hari a wani taro da aka gudanar a gidan shugaban al'ummar yankin, wanda shi ma yana cikin waɗanda aka kashe. Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar Imo dai ya tabbatar da faruwa al'amarin na kisan, inda ya bayyana cewa an fara aiwatar da bincike dangane da batun. To idan muka tsallaka ƙetaren kuwa, yanzu haka ana ƙoƙarin gudanar da wani taro na mai da martani a yau ɗin nan Litinin bayan da aka kama fiye da mutane 150 sakamakon tashin hankalin da aka fuskanta a garuruwa da dama da kuma birane na ƙasar Birtaniya ƙarshen mako. Hakan na zuwa ne dai bayan da Sakar wato Starmer ya Allah wadi da harin da aka kai akan wani otal da ke ɗauke da masu neman mafaka, musamman ma kuma ya alkawarin cewar za a tabbatar da ganin an kama waɗanda suka aikata laifuka.
A fagen na harkokin kasuwanci, rahotanni na bayyana cewar bashin da ake bin Najeriya ya kai aƙalla triliyan 130 a wannan shekara, wanda yake ci gaba da haifar da damuwa dangane da ci gaba da karuwar bashin da ake bin Najeriya. A cewar dai waɗansu rahotanni ta cikin wani rahoto da aka fitar na Afribest, wanda aka bayyana cewar bashin da ake bin ƙasar nan ɗin na ci gaba da ƙaruwa, musamman ma da na cikin gida da kuma na ƙetare, wanda ya tsaya akan wato triliyan 121.67 a watannin farko na shekarar 2024 kenan, daga triliyan 97.34 da aka samu a watanni na huɗu kenan na ƙarshe na shekarar 2024, wadda na shekarar 2023 da ta gabata. To, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya taya 'yan wasan da Tigers murna bisa samun nasarar da suka na tsallaka mataki na gaba a ci gaba da wasannin gasar ƙwallon kwando a wani ɓangare na gasar Olympics ta shekarar 2024 da ake gudanarwa a can birnin Paris na ƙasar Faransa. Mai magana da yawun shugaban ƙasar Ajuri Ngelale shine tabbatar da hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a ƙarshen mako, inda shugaban ƙasar ya taya su murna tare da ƙarfafa gwiwarsu a kan su ci gaba da zamar da Najeriya a barar alfahari. To, a rana ne kamar ta yau ɗin da 5 ga watan Agusta a shekarar 2007 a Bauchi aka kama waɗansu maza guda 18 sanye da kayan mata a lokacin da suke shirin bikin auren jinsi. A dai ranar mai kamar ta yau 5 ga watan Agusta a shekarar ta 1962 aka kama Nelson Mandela, shugaban jam'iyyar ANC na Afirka, musamman ma a yankin Chandra, wani ƙaramin gari da ke kusa da yankin Howick, jim kaɗan bayan dawowarsa zuwa Afirka ta Kudu daga Morocco. To, mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mai sallama akwai maimacin kanan su. An ji cewa gwamnatin Kano ta yi ƙarin haske akan sassauta dokar hana fita, yayin da a can jihar Filato aka ayyana dokar hana fitar ta sa'o'i 24. Za a ci gaba da zanga-zanga a yau Litinin duk da jawabin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gabatar ga 'yan Najeriya, inda masu zanga-zanga suka buƙaci a saki mutane sama da 1,000 da aka tsare. 'Yan bindiga sun kashe shugabannin al'umma guda bakwai a can jihar Imo. A ƙetare kuwa an yi cewa Birtaniya za ta gudanar da wani babban taron gaggawa bayan da tarzoma da aka fuskanta a ƙarshen mako tare da kama mutane sama da 150. Dan zuru ake tsoron kura ko bata faɗa ba, dan zuru ake tsoron kura ko bata faɗa ba, kar magana kenan a wannan rana ta Litinin. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum da kuma Kola Wale Omoni wanda shine tsara labaran kamar yadda aka ji, Muhammad Fadil Salu ya sarrafa na'ura domin sada mu da ku a wannan safiya. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.